Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Shugaba Tchiani ya jagoranci taron sake rubuta tarihin Nijar a fadar shugaban ƙasa. A wani muhimmin mataki na farfaɗo da martabar ƙasar Nijar da kuma tabbatar da cikakken ikon mallakar tarihinta, shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci taro na musamman da aka shirya domin fara aikin sake rubuta tarihin ƙasar Nijar. Taron ya gudana ne a fadar shugaban ƙasa tare da halartar masana, malamai masu binciken tarihi da wakilan ma'aikatan gwamnati. A jawabinsa yayin buɗe taron, shugaba Tchiani ya jaddada cewa lokaci ya yi da al'ummar Nijar za su mallaki tarihinsu da kansu, su kuma fassara shi ta hanyar da ta dace da al'adunsu, imaninsu da fahimtarsu. Ya ce rubuce-rubucen tarihi da dama da ake da su a yau sun dogara ne da ra'ayoyin da ba na cikin gida ba, kuma hakan yana da illa ga yadda matasa da al'umma ke kallon kansu da ƙasarsu. Shugaban ya bayyana cewa wannan aiki ba na gwamnati ne kawai ba, amma wani abu ne da zai buƙaci haɗin kai daga kowanne yanki na ƙasar, musamman masana da shugabannin al'umma. Ya buƙaci a gudanar da aikin da gaskiya da adalci, ba tare da son rai ko wani la'akari da ra'ayi na siyasa ba. An shirya taron ne da nufin samar da sahihan bayanai da za su canza yadda ake kallon tarihin Nijar da kuma tabbatar da cewa matasa sun girma da cikakken fahimta game da asalin ƙasarsu, jarumtarsu da kakanninsu da gwagwarmayar da aka sha wajen samun 'yancin kai. Wannan aiki yana daga cikin dabarun gwamnatin soja na ƙarfafa kishin ƙasa da kare martaba da mutuncin Nijar a idon duniya.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.